ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yau Litinin 14 ga watan Jumadal Akhira, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1443, wanda ya yi daidai da 17 ga watan ɗaya shekara ta 2022. Wannan darasi namu a yau, insha Allah ta'ala, za mu fara darasi na farko a cikin wannan littafi na Alkhilafu bainal ulama asbabuhu wa mawqifana min, na babban malami Ash-Shaykh Al-Allama Ash-Shaykh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala. Wannan risalar, kamar yadda sunanta yake a bayyane, cewa bayani ne akan saɓani na malamai na musulunci, mas'aloli da ake samu na saɓani na malamai a musulunci, kuma menene sababin da yake sa a samu saɓani a tsakanin malamai, sannan kuma mu menene matsayarmu da ya kamata mu ɗauka a matsayinmu na musulmi dangane da matsalolin da malamai suka yi saɓani a cikinsu. Wacce matsaya ya kamata mutum ya ɗauka? Shin zai zaɓi kawai duk wanda ya ga dama ne ya ɗauka, ko akwai abin da ake so a shari'a ya zama shine matsayin shi dangane da matsalolin da aka samu saɓani a kai? Sannan kuma akwai bayanai dangane da menene sabubba waɗanda suke sa malamai su yi saɓani ɗin. Me yasa ba a samun ƙauli ɗaya gaba ɗaya kowa da kowa ya tafi a kai, ake iya samun wannan ya ce ƙaulin kaza ne, wancan ya ce kaza ne? Menene sabubban da suke haifar da a samu saɓani a cikin malamai? Wannan shine abin da wannan risalar ta ƙunsa. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya amfanar da mu da abin da yake ciki, ya kuma datar da mu zuwa ga abin da yake daidai da yin aiki da shi. Mawallafin wannan risalar, Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala, malami ne wanda yake sananne, baya buƙatar wani dogon bayani akai. Wala Allah in Allah maɗaukakin sarki ya ba mu dama, wani darasin ko a wata risalar tashi za mu yi magana akan abin da ya shafi tarjamar shi da kuma wasu darussa daga cikin rayuwar wannan malami. Amma wannan kasancewar a gurguje za mu karanta wannan darasin, za mu tsallake abin da ya shafi tarjamar mawallafin littafin zuwa kai tsaye dangane da abin da ya shafi abin da malam ya buɗe da shi. Malam ya buɗe da Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah. Nahmaduhu, muna gode ma Allah. Wa nasta'inuhu, kuma muna neman taimako a wurin Allah. Wa nastaghfiruhu, kuma muna neman gafarar Allah. Wa natubu ilai, kuma muna tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina, kuma muna neman tsarin Allah ya tsare mu daga sharrin kawunanmu, wa sayyi'ati a'malina, kuma ya tsare mu daga sharrin miyagun ayyukan da muke aikatawa. Wa man yahdihillahu fala mudilla la, duk wanda Allah ya shiryar to babu wanda ya isa ya batar da shi.
Wa man yudlil, wanda ko ya ɓace, fala hadiya lahu, babu wanda ya isa shiryar da shi. Wa ashhadu an la ilaha illallah, ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wahdahu la sharika lahu, shi kadai ne ba shi da abokin tarayya. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma ina shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bawan Allah ne kuma manzo ne na Allah, sallallahu alaihi, salatin Allah ya tabbata a gare shi, wa ala alihi wa ashabihi, haka kuma salatin Allah su tabbata akan iyalan manzon Allah da sahabban manzon Allah, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, da duk wanda ya bi hanyar su da kyautatawa har zuwa ranar tashin alƙiyama, wa sallama tasliman, da kuma sallama mai yawa da aminci. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullah, ku ji tsoron Allah, haqqa tuqatihi, haƙiƙanin jin tsoron Allah. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, kada ku kuskura ku mutu face kuna kan musulunci. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullah. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, alladhi khalaqakum min nafsin wahida, wanda shine ya halicce ku daga rai ɗaya, shine Annabi Adam alaihi salam. Wa khalaqa minha zawjaha, kuma daga cikin wannan ran Allah ya halicci matar shi, ita ce Hawwa. Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Tsakanin su biyun, Annabi Adam da Hawwa, Allah ya ci gaba da watsa zurriya a tsakanin su mai yawa, maza da mata, aka ci gaba da haifan zurriya maza da mata. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi, ku ji tsoron Allah wanda kuke roƙo da shi, ku ce dan Allah a yi muku kaza ko dan Allah a baku kaza. Wal arham, kuma ku ji tsoron zumunci da dangantaka da take tsakaninku, ku kiyaye ta. Inna Allaha kana alaikum raqiba, lallai Allah madaukakin sarki ya kasance mai kulawa ne, mai sa ido, mai tsaro dangane da abin da kuke aikatawa. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullah, ku ji tsoron Allah, wa qulu qawlan sadida, idan za ku yi magana ku faɗi magana wadda take daidai, miƙaƙƙiyar magana wadda babu karkacewa a cikinta. Idan kuka yi haka, yuslih lakum a'malakum, Allah zai gyara muku ayyukanku gaba ɗaya, ayyukanku za su zama gyararrun ayyuka. Wa yaghfir lakum dhunubakum, sannan kuma ya gafarta muku zunubanku, matuƙar dai akwai taƙawa a cikin ayyukanku, sannan kuma akwai magana wadda take sadidan idan za ku yi magana. Haka za ku samu gyaruwar ayyuka, sannan kuma za ku samu gafarar zunubanku. Wa man yuti'i Allah wa rasulahu, Allah ya ce duk wanda ya ji tsoron yayi da'a ga Allah wa rasulahu, kuma yayi da'a ga manzon Allah, faqad faza, to wannan ya rabauta, fawzan aziman, babban rabo a duniya da lahira. Amma ba'du, bayan wannan muqaddima, fa innahu qad yuthiru hadha al-mawdu' at-tasa'ul lada al-kathirin. Mala ya ce lalle wannan mawdu'in da aka sa za a yi magana akan shi, cewa saɓani a tsakanin malamai da sabubban shi da kuma matsayarmu dangane da saɓanin malamai, mawdu'i ne wanda zai motsa tambayoyi masu yawa a wurin mutane masu yawa. Da yawa wannan mawdu'in zai haifar musu da wasu tambayoyi, zai motsa musu wasu tambayoyi da ya kamata su nemi menene amsar su dangane da wannan mawdu'in. Wa qad yas'alu al-ba'd, wasu za su iya tambaya ma su rinka cewa, limadha hadha al-mawdu', me yasa ma wannan mawdu'in aka ɗauko shi a yanzu? Wa hadha al-unwan, me yasa aka zaɓi wannan topic ɗin cewa shine za a yi magana ko za a yi rubutu akan shi? Alladhi qad yakunu ghayruhu min masail ad-din ahammu min, wanda wasu daga cikin mas'aloli na addini sun fi shi muhimmanci. Me yasa ba za a ɗauko wa'yancan mafiya muhimmancin a ce a kansu za a yi magana ba? Za a ɗauki irin wannan mawdu'in wanda Ba shine yafi kowane mawdu'i muhimmanci a yi magana akan shi ba. Malam ya ce to wannan tambayar tana iya faɗowa a zuciyar waɗansu daga cikin masu karantawa ko masu sauraron wannan unwanin. Walakin hadha al-unwan wa khassatan fi waqtina al-hadir. Malam ya ce sai dai wannan unwanin, magana akan saɓanin malamai da sabubban saɓanin. Wannan unwanin wa khasatan fi waqtina al-hadir, musamman a wannan zamanin da muke ciki a yanzu, yushghilu bala kathirin minan nas, yana shagaltar da tunanin da yawa daga cikin mutane. Da yawa daga cikin mutane suna shagaltuwa, hankalinsu na ɗaukewa akan wannan mawdu'in, suna tunani akan shi. La aqulu min al'amma, ba wai ina nufin gama garin mutane ba, bal hatta min talabatil ilm, hatta ɗaliban ilimi ma suna samun shagaltuwa da wannan mawdu'in, suna faɗawa cikin ruɗu da ƙoƙarin fahimtar menene ma yasa ake samun saɓanin, menene me za mu yi idan an samu saɓanin. Hatta ɗaliban ilimi suna faɗawa a cikin wannan, ba wai ma gama garin mutane kawai ba. Me yasa hakan yake faruwa? Malam ya ce wa zalika annaha kathurat fi wasa'ilil i'lam, domin ya yawaita a kafafen sadarwa da ake da su, gidajen rediyo da tashoshin TV da channel channel na satellite da kuma social media. Waɗannan kafafen yaɗa labarai da sadarwa na zamani yanzu ya yawaita a cikinsu nashrul ahkam, yaɗa hukunce-hukunce. Kowa ma mai fatawa ne a social media, kowa ma mai fatawa ne a gidan rediyo, kowa ma mai fatawa ne a satellite, kowa yana iya fitowa ya faɗi hukunce-hukuncen addini. Don haka maganganu akan hukunce-hukuncen addini yanzu sun yawaita, sun yaɗu a cikin mutane. Wa bathiha bainal anam, sannan kuma ana yaɗa su, ana watsa su a tsakanin al'umma ko ina, ko ta ina suna shiga. Saɓanin da da sai wanda ya karanta littattafai ko kuma sai wanda ya je majalisi na karatu na ilimi shine zai ji maganganu na hukunce-hukunce na shari'a da maganganu na saɓanin malamai akai. To amma yanzu kowa ma yana gida, da wanda bai taɓa buɗe littafi ba da wanda bai taɓa zuwa makaranta ba, zai ji an ce ai hukuncin kaza kaza ne. Gobe zai ji ai malam wane ya ce a'a, ya saba ma malam wane, shi ya ce halal ne, wancan ya ce haram ne, wancan ya ce wannan bid'a ne, wannan ya ce a'a, ba bid'a ba ne, ya halatta. Haka zai ta jin waɗannan saɓanin suna yaɗuwa a cikin mutane. Wa asbaha al-khilafu baina qawli fulanin wa fulan, sai ya zama saɓani a wurin maganar wane da maganar wane ya zama masdaru tashwish, ya zama wata maɓuɓɓuga, wani asali da yake kawo ruɗu a cikin mutane. Ai malam wane kaza ya ce, to ai mu malam wane kuma kaza ya ce. Ya zama wannan, ya zama masdar na tashwish, maɓuɓɓuga da za a rinka samun ruɗani da kuma ruɗarwa a cikin al'umma. Bal tashkikun inda kathirin minan nas, kai bal ma ya kai ga wasu ma ana sa musu shakka a cikin addinin, saboda za a ce kaza halal, wancan haram, wancan kai ya ce kai mu duka ma bari a watsar da kowanne, ko kuma kawai mu bari ma wanda muka ga dama bari kawai mu ɗauka, ai saɓanin malamai ne. To wannan zai kai ga har ba ma maganar samun tashwishi ba, yana kai ga wasu daga cikin mutane su faɗa cikin shakka a cikin al'amarin hukunce-hukunce na addini. La siyama min al'ammati alladhina la ya'rifuna masadir al-khilaf, musamman ma mutane gama gari waɗanda ba su san menene maɓuɓɓuga na saɓani a musulunci ba, me yasa ake samun saɓani, kuma menene mahangar kowanne daga cikin malamai da aka samu saɓani a tsakani. To sauran mutane gama gari da ba sa fahimtar wannan, to su sun fi samun matsala idan aka ce yau an samu saɓani a tsakanin malamai. Malam ya ce li hadha, saboda wannan ne, ra'aitu wa billahi asta'in an atahaddatha fi hadha al-amr. Saboda haka ne sai na ga cewa Ya dace in yi magana akan wannan al'amarin, ina mai neman agaji da taimako a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka idan mutum ya ɗauka cewa wannan ba maudu'i ba ne mai matuƙar muhimmanci a wannan zamanin, kinan ya yi kuskuren fahimta, domin maudu'i ne muhimmi wanda da yawa daga cikin mutane wasu ba sa ma iya fitowa su furta abin da yake ransu. Inda za su rinka fitowa suna furta abin da yake zuciyarsu dangane da saɓanin da suke ji, da an ji miyagun abubuwa wanda bai dace a ji a wurin musulmi ba. To kenan dole ne a fito a yi ma mutane bayani menene yake haifar da saɓani a tsakanin malamai na addini dangane da hukunce-hukunce, kuma kai a matsayinka na wanda ba malami ba, wane matsaya ya kamata ka ɗauka idan an samu saɓanin? Za ka kalla ne kawai ka ji wanda ranka ya ma ka ɗauka, ko menene tsarin da shari'a ta sa in an samu saɓanin wanda dole ka ɗauka a cikin waɗannan tsare-tsaren? Mala ya ce wannan al'amarin na ga cewa ya kamata in yi magana a kan shi, alladhi lahu fi nazari sha'nun kabirun indal musulmi, wanda ni a ganina wannan mas'alar, wannan al'amari ne wanda yake da sha'ani babba a wurin musulmi. Musulmi bai kamata ya ɗauki wannan mas'alar a matsayin wata mas'ala ce wadda take ba ta da mahimmanci ba, mas'ala ce mai girma, mai girman mahimmanci. Inna min ni'matillahi tabaraka wa ta'ala ala hadhihi al-umma, yana daga cikin ni'imar Allah a bisa wannan al'ummar ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, anna al-khilafa bainaha lam yakun fi usuli diniha, cewa saɓanin da ake samu a tsakanin malamai a cikin wannan al'ummar ba saɓani ne a tushen addini na mas'ala ta aƙida ba, ba ana saɓani akan Allah ba ne, ko ana saɓani akan manzannin Allah ko mala'iku ko littattafan Allah ko ƙaddara da makamantansu. Yana daga cikin ni'imar Allah, Allah ya tsare usuluddin, cewa ba a kansu ne ake samun saɓani ba a malaman addini, sai dai a samu zalla wani ya kuskure ya zame a wata mas'ala daga cikin mas'aloli na usul, amma dai aksarin malamai za su tafi akan mas'ala wadda take ta daidai in ana magana ne akan mas'aloli na usul na tauhidi da kuma ginshiƙai da tushe na musulunci. To wannan ba a samun irin wannan saɓanin da har zaka nemi nawa zaka ɗauka ka rasa, ba a samun irin wannan ababin abin da ya shafi aqida da usuluddin wa masadirihi al-asliya. Haka kuma ba a samun saɓani a tushe wurin maɓuɓɓuga da ake ciro usuluddin ɗin, wanda shine alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba a samun saɓani akan wannan. An yadda da alqur'ani, an yadda da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an yadda kuma cewa duk abin da aka ciro a ciki na addini shine daidai. Daka ba a saɓani akan wannan. Daka wannan ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah subhanahu wata'ala ya tsare ma wannan al'ummar usuluddin da kuma masadir na usuluddin din. Ya zama an yadda da su, an yi ittifaki akan su, kuma ana ɗaukan hukunce-hukunce duk da suka zo daga cikinsu akan cewa su ne hukunce-hukunce na daidai. Wa inna ma kana al-khilafu fi ashiya'a la tamassu wahdatal muslimin al-haqiqiyya. Ana samun saɓani ne a cikin wasu abubuwa waɗanda wannan abubuwan la tamassu wahdatal muslimin, ba ta shafar haɗuwar musulmi. Wannan abin na saɓanin bai hana musulmi su zama al'umma guda ɗaya. Ba a samun saɓani akan wani abu wanda in an saɓa akai dole sai an rabu, kowace al'umma ta zama daban. A'a, saɓanin sai dai ya zo akan abin da ko da an saɓa, abin bai iya raba al'umma ta zama al'ummomi daban-daban, tana nan akan al'umma ɗaya, al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa huwa amrun la budda an yakun. Shi ko irin wannan saɓanin, a ce an samu saɓani a wasu mas'aloli tsakanin wane da wane, al'amari ne wanda dole sai ya faru, ba makawa. A haka Allah ya halicci ɗabi'a ta ɗan adam. Bai yiwuwa a ce komai An yi ittifaƙi akai, an tafi akai iri ɗaya. Dole ne sai an samu wani ya fahimci wani abu daban, wani kuma ya fahimci wani abu daban, domin ƙwaƙwalwar da Allah ya ba ɗan adam kowace ta sha bamban da ta wani. Ba ƙwaƙwalwa iri ɗaya ba ce ta kowa da kowa. Abinda wani zai gani yanzu ya fahimta, idan wani ya zo ya gani kuma zai fahimci wani abu daban, wataƙila saɓanin wanda wancan ya fahimta. Da haka Allah ya riga ya halicci ɗan adam a bisa wannan tsarin, dole ne babu makawa sai an samu saɓani. Sai malam ya ce wa qad ajmaltu al-anasir allati uridu an atahaddatha anha bima ya'ti. Na dunƙule gaɓoɓin da nake so in yi magana a kansu ne akan wannan bayanan da za su zo. Ma'ana ga abubuwan da nake so in yi bayani a kansu a wannan littafin a dunƙule, su ne zan koro su, zan yi bayani a kansu gaba-gaba, ɗaya bayan ɗaya. Awwalan, abu na farko bayan muƙaddima, Malam ya ce minal ma'alumi inda jami'il muslimin, yana daga cikin abin da yake sananne a wurin dukkan musulmi gaba ɗaya, mimma fahimuhu min kitabillah wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga cikin abin da suka fahimta a cikin littafin Allah da kuma abin da suka fahimta a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan abu ne sananne a wurin kowane musulmi. Anna Allah ta'ala ba'atha Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bil huda wa dinil haqq. Dukkan musulmi sun sani cewa da nassin Alqur'ani da kuma sunnar Manzon Allah cewa Allah ya aiko manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bil huda, ya aiko shi da shiriya, wa dinil haqqi, da kuma addini na gaskiya. Wannan zahiri ne a cikin Alqur'ani. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi. Da haka Allah ya aiko manzon Allah da shiriya. Duk abin da manzon Allah ya zo da shi shiriya ne. Haka kuma duk abin da manzon Allah ya zo da shi shine addinin gaske. Duk wani abu wanda ba na manzon Allah ba, to wannan ba addinin gaske ba ne. Da haka wannan abu ne sananne a wurin dukkan musulmi, babu wanda yake shakka akan haka, cewa Allah ya aiko manzon Allah da waɗannan abubuwan guda biyu, alhuda wa dinil haqq. Wa hadha yatadammanu an yakuna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qad bayyana hadha ad-din bayanan shafiyan kafiyan. Wannan kuma ya ƙunshi cewa kenan in mun yadda Allah ya aiko manzon Allah da shari'a kuma ya aiko shi da addini na gaskiya, to dole wannan ya ƙunshi cewa manzon Allah ya yi bayanin wannan abin da ya zo da shi, bayani gamsasshe, warkakken bayani. Kenan ya isar da bayanin wannan alhuda ɗin, ya kawo ta zuwa ga mutane. Sannan ya zo da wannan dinul haqqi ɗin, ya kawo shi zuwa ga mutane. Da haka duk wani abu wanda yake alhuda ne, manzon Allah ya yi bayanin shi, kamar yadda duk wani abu wanda yake dinul haqqi ne, addinin gaskiya ne, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi bayanin shi. Wala yahtaju ba'dahu ila bayan. Ba wani bayani da ake buƙata kuma bayan bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk wanda bayanin manzon Allah ya isa gare shi, to wannan ya gama samun gamsasshen bayani, ya gama samun isasshen bayani, bai buƙatar wani bayani kuma bayan wannan bayanin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. La yahtaju ba'dahu ila bayan, li'anna al-huda bima'anahu yunafi ad-dalalata bi kulli ma'aniha. Domin abin da ake nufi da alhuda, shiriya, da ma'anar shiriya din, yunafi ad-dalala, yana kore bata da duk ma'anonin batan. Idan shiriya ta zo, tana nufin kishiyar bata. Da haka shiriya kenan tana kawar da bata ne gaba ɗaya. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shiriya.
Kenan ya zo da bayanin duk wani abu wanda zai kore ɓata, ya zo da bayanin duk wani abu wanda zai kawar da mutane daga ɓata ya dawo da su zuwa ga hanya madaidaiciya wadda ita ce shiriya. Wa dinul haqqi, shi kuma addinin gaske, bi ma'anahu yunafi kulla dini batilin. Shi kuma addinin gaskiya da ma'anar shi yana kora duk wani addini na ƙarya, yana kora duk wani addini wanda yake na ƙarya. Shi yasa daga zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam duk wani addini ya rushe, babu sauran wani addini wanda zai zama karɓaɓɓe a wurin Allah. Shi yasa ya ce inna ad-dina indallahi al-islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Da haka duk wanda ya nemi wani addini ba musulunci ba, Allah ba zai taɓa karɓan wannan addinin ba. Addini kaɗai a wurin Allah shine musulunci. Saboda me? Saboda dinul haqqi shine addinin da yake kora duk wani addini wanda ba shi ba, domin duk wani addini wanda ba shi ba sunan shi bata. Abin da yake shiriya kaɗai shine addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bu'itha bil huda wa dinil haqq. Shi ko manzon Allah an turo shi ne da shiriya da kuma addinin gaske. Wa kana nasu fi ahdihi, shi yasa mutane sun kasance a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yarji'una inda tanazu'i ilaihi, suna komawa zuwa gare shi duk lokacin da suka samu saɓani. Da wannan ya ce kaza kaza ne, wannan ya ce kaza ne, za a ce to mu je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da an zo sai ya faɗi menene shari'a akan wannan, menene addinin gaske, sai ya faɗa, sai kowa ya ajana shi, sai ya ɗauki abin da manzon Allah ya bayar na alhuda wa dinil haq, sai ya zama shine hukuncin addini, shine hukuncin Allah akai. Fayahkumu bainahum wa yubayyinu lahum alhaq, sai manzon Allah ya musu hukunci, sai ya bayyana musu menene gaskiya, sawa'un fi ma yakhtalifuna fihi min kalamillah, sawa'un abin da suka yi saɓani akan shi maganar Allah ne, aw fi ma yakhtalifuna fihi min ahkamillah, ko abin da suka yi saɓani akan shi na hukunce hukuncen Allah. Wannan ya zo ya ce kaza ake karanta wannan ayar, shine saɓani a maganar Allah. Wannan ya ce a'a kaza ake karantawa, sai a zo wurin manzon Allah, sai manzon Allah ya bayanin ga yadda daidai yake, ga yadda gaskiya take. Shine ma'anar ya musu bayani in sun yi saɓani a maganar Allah. Haka kuma in sun yi saɓani a hukunce-hukuncen Allah, wannan ya ce kaza halal ne, wannan ya ce kaza haram ne, sai su zo wurin manzon Allah, sai manzon Allah sai ya bi su bayani menene alhuda, menene dinul haqqi akan wannan mas'alar, min ahkamillah, daga cikin hukunce-hukuncen Allah, allati lam yanzil hukmaha, wanda hukuncinta bai sauka ba, sai suka samu saɓani akai, to sai manzon Allah ya musu bayani menene hukuncin Allah akan wannan. Thumma ba'da zalika yanzilu alqur'anu mubayyinan laha, sannan daga baya sai a saukar da alqur'ani, a saukar da aya ta zo ta yi bayanin wannan hukuncin bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi musu bayani. Wa ma akthara ma naqra'u fil qur'ani, so da yawa muna karantawa a cikin alqur'ani muna jin qauluhu, faɗin Allah madaukakin sarki, yas'alunaka an kaza, suna tambayar ka dangane da kaza, wa yas'alunaka an kaza, yas'alunaka an kaza. Muna jin Allah yana kawo wannan a cikin alqur'ani, cewa suna tambayar ka akan kaza, suna tambayar ka akan kaza. Wa ake tambaya? Suna tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan nan sai Allah ya saukar da aya, sai ta yi musu bayani akan wannan hukuncin da suke tambaya. Fayujibu Allahu ta'ala nabiyahu bil jawabi shafi, idan an yi tambayar sai Allah ya ba manzon shi amsa, da amsa wadda take warkakkiyar amsa, ba ta buƙatar wani bayani.
Bayan wannan amsar da Allah ya bayar, wa ya'muruhu an yuballighahu ila an-nas, sai ya umarci manzon Allah ya isar da wannan amsar zuwa ga mutane, kowa ya ji hukuncin Allah da abin da Allah yake so akan wannan mas'alar. Da haka a nan malam zai koro mana waɗansu misalai wayanda suka zo a cikin Alƙur'ani na tambayoyi da ake yi ma manzon Allah da kuma irin amsar da Allah yake bayarwa wadda ta shafi alhuda wa dinul haqq. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa yas'alunaka madha uhilla lahum, suna tambayarka wai menene aka halatta musu, wayanne abubuwa ne aka halatta musu, wayanne ne kuma ba a halatta musu ba. Suna so su san menene halal a gare su. Qul, sai Allah ya ce ka ce musu uhilla lakumut tayyibat, an halatta muku duk wasu daɗaɗan abubuwa. Alhalalu tayyib, shi yasa waɗansu malamai suka ce at-tayyibat ana nufin duk abin da yake halal ne, duk wani abu mai daɗi na halal shine at-tayyibat. Da haka ka ce musu an halatta muku daɗaɗan abubuwa, abubuwa waɗanda suke halal, abubuwa waɗanda suke daɗaɗa, Allah ya halatta muku su. Wama allamtum minal jawarihi mukallibina, haka kuma Allah ya halatta muku cin abin da kuka dabbobin farauta suka kamo muku, waɗanda kuka ilmantar da su, kuka ladabtar da su akan hanyoyin kama abin farauta. Karen da aka mai tirenin na farauta, haka shaho da aka yi mai tirenin na farauta, shi ma abin da ya kama, ko da ya kashe wannan dabbar ya kama a wurin farauta, matuƙar dai wanda yake mukallibina ne, tu'allimunahunna mimma allamakumullah, dabbobi ne waɗanda aka yi musu tirenin, aka koyar da su, kuna koyar da su daga cikin ilimin da Allah ya baku. Kuna da ilimi na ƙwarewa da cewa za a iya ɗauko dabba kaza a yi tirenin ɗinta, a koya mata yadda ake kama dabba ta iya har ta rinƙa yi. To shi ma wannan abin da suka kamo muku na farauta an halatta muku shi, yana cikin abubuwan da Allah ya halatta muku. Asali dabbobin da ba a yanka ba ai ba su halatta ba, ba sa cikin uhilla lakum at-tayyibat. To amma kuma sai aka shigar da wa ma allamtum min al-jawarihi mukallibina tuallimuna hunna mimma allamakumullah, abin da dabbobin masu kama dabbobin farauta suka kama, to shi ma an halatta muku, duk da baya cikin dabbobi da aka yanka suka halatta, to amma su an sun halatta gare ku. Sai aka ce fakulu mimma amsakna alaikum, ku ci daga abin da suka kamo muku na farauta. Idan karanka na farauta ya kamo maka dabba, to ya halatta ka ci wannan dabba. Idan shaho na farauta ya kamo maka abin farauta, ya halatta ka ci wannan dabbar. Fakulu mimma amsakna alaikum wadhkuru smallahi alaikum, ambaci sunan Allah lokacin da zaka saki karanka kayi bismillah ka sake shi, lokacin da zaka saki shahonka kayi bismillah ka sake shi. To wannan shine bismillar yankan wannan dabbar. Koda ya kashe dabbar, ta zama dabba wadda take kulu mimma amsakna alaikum, yana cikin abin da aka halatta muku, ba a haramta muku cin su ba. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allaha sari'ul hisab, Allah mai gaggawar hisabi ne. Da haka wannan ayar mahallu shahid a ciki, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma Allah madaukakin sarki ya saukar da gamsasshen bayani dangane da tambayar da aka yi mai, dangane da abubuwan da ake so a ji a tambayar. Allah ya san manufarsu, ya san me suke so su tambaya, sai ya ba su amsa gwargwadon abin da suke buƙata. Haka kuma daga cikin tambayoyin Allah ya faɗa mana wa yas'alunaka ma za yunfiqun, suna tambayar ka ma za yunfiqun, menene gwargwadon abin da za su rinka bayarwa na dukiyarsu. In an kwadaitar ai sadaka a ciyar da dukiya, to menene gwargwadon abin da ake so? Ana magana akan gwargwado, miqdar.
Me zan bayar? Zan ba da dukiyar duka ne, ko zan raba ne in ba da rabi, ko zan kasa uku in ba da kashi ɗaya in ba da sulusi, ko kuma zan ɗebi ɗan wani abu in bayar a ciki? Ma za yunfiqun, suna tambaya me za su ciyar, me za su bayar na sadaka na dukiyarsu. Sai Allah ya ce qul, ka ce musu al'afu, abin da za su bayar na dukiyarsu shine al'afu. Al'afu shine ma za da anil haja, abin da ya ƙaru akan buƙatarka ta yau da kullum. Ka samu abin da ka ci ka sha, ga kuma abin da ya rage za ka iya bayarwa, wannan shine al'afu. Ka ci abinci da daddare ka ƙoshi ka gama, to kuma kana da ƙari akan abin da ya ishe ka na abincin daren, to wannan a ƙarin shine al'afu. Ba ce ka kwashe abin da kake da shi kai ka zauna da yunwa ba, a'a, ka yi buƙatar ka, abin da ya ragu na buƙatar ka, wannan shine al'afu, rarar abin da kake da shi kenan. Da haka Allah ya ce idan suna tambayar ka me za su bayar, me za su ciyar na dukiya, Allah ya ce ka ce musu al'afu, abin da ya ƙaru akan buƙatarsu. Kadhalika yubayyinu Allahu lakumul ayat, haka Allah yake muku bayanin ayoyi daki daki, hukunce hukunce, filla filla, la'allakum tatafakkaruna, ko za ku yi tunani ku gane cewa Allah shine Allah, Allah shine wanda ya kaɗaita da zartar da hukunce hukunce da kuma tsari wanda ya dace da rayuwa ta ɗan adam gabaki ɗaya. Daga cikin tambayoyin da ake yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine yas'alunaka anil Anfal, suna tambayar ka dangane da al-anfal. Al-anfal jam'i ne na annaflu, shine al-ganima. Suna tambayar ka dangane da dukiyar ganima, ya ake kasata, ya za a kasata idan an samu, kuma idan an kasatan suwa suwa ake raba ma idan an samu wannan ganimar. Sai Allah ya ce qul, ka ce musu al-anfalu lillahi war rasul, ganima ta Allah da manzon Allah ce. Daka Allah ne yake ba da raba ta ga inda ya ga dama, shi zai ce ga inda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Daka abin da aka samu na ganima, wannan dukiya ce ta Allah da manzon Allah. Fattaqullaha, dan haka ku ji tsoron Allah, wa aslihu zata bainakum, ku sulhunta tsakaninku. Kada ku bari wani abu na dukiya ko wani abu na duniya ya zama sababin da za ku samu rikici da rashin jetuwa a tsakaninku. Idan kuma an samu waɗanda ba sa jetuwa ɗin a tsakani, fa aslihu zata bainakum, ku yi ƙoƙari ku sulhunta tsakaninku. Wa ati'u Allah wa rasulahu, ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzon shi, in kuntum mu'minin, in dai da gaske ku mu'minai ne, to Allah na cewa kaza ku miƙa wuya, manzon Allah na cewa kaza ku aje dukkan ra'ayoyinku da tunaninku, ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ma'ana idan ku ba mu'minai ba ne, shine idan an kawo muku hukuncin Allah ko hukuncin manzon Allah shine za ku iya sabawa. Amma in dai ku mu'minai ne, za ku yi da'a ga Allah, za ku yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Har ila yau daga cikin alhuda wa dinil haq da manzon Allah yake yi ma mutane bayani akai, yake bayyana musu komai filla filla na addinin Allah, shine tambayar da suke mai yas'alunaka anil ahilla. Allah ya ce suna tambayar ka dangane da al-ahilla. Al-ahilla jam'i ne na al-hilal. Al-hilal shine jaririn wata da yake fitowa lokacin da yake zane kamar gwafa, shine ake ce mai hilal, lokacin farkon fitowar shi da ya bullo. To suna tambayar ka dangane da wannan jariran watan da suke fitowa. Me yasa wani watan in ya fito sai mu gan shi dan mitsitsi? Me yasa wani in ya fito sai mu gan shi ƙato? Me yasa wani yana fitowa da wuri sai baya wani baya fitowa da wuri? Me yasa wani yana fitowa ya daɗe, wani kuma baya fitowa ya daɗe? Suna tambayar ka dangane da wannan al'amarin na jaririn wata da yake fitowa. Sai Allah ya ce kul, ka ce musu hiya mawaqitu linnas. Su wannan jariran watan da kuke gani suna fitowa, Allah yana sanya su ne su zama mawaqitu linnas, su zama lokuta ga mutane. A gane cewa watan Ramadan ya kama, a gane cewa watan hajji ya tsaya, A gane cewa lokacin da za a yi diyya ko za a yi azumi na kaffara ya kama, lokacin da zai ƙare ya kama. A gane cewa wata kaza ya shiga, wata kaza ya fita. Shine ma'anar qul hiya mawaqitu linnas. Allah yana sanya su ne domin su zama lokaci ga mutane, a rinka gane lokuta da su da kuma lokutan da za a rinka yin ibada da ayyuka na addini. A rinka gane yaushe ne za a fitar da zakka, yaushe ne kuma zakkar za ta cika shekara. Duka wannan Allah ya sanya wa'annan ne domin su zama mawaqitu linnas. Wal Hajj, kuma ya sanya su ne domin a rinka gane lokacin yin ibadar aikin hajji, domin ana ganewa ne da wannan fitowar jariran watan, da shi ne ake irgawa yaushe ne 9 ga wata a tsaya Arfa, yaushe ne 10 ga wata a fita a je a yi jifa, a yi ibada. Duk ayyukan aikin hajji suna ratayuwa ne da irgar waɗannan kwanakin na wata. Da haka Allah ya sanya su su zama mawaqitu linnas wal Hajj. Walaysa albirru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha. Ba da'a ba ne, ba aiki ba ne na da'a ga Allah subhanahu wata'ala ku rinka zuwa ma gidajenku ta bayan gida, kamar yadda suke yi a lokacin jahiliyya, cewa idan mutum yayi harama da aikin hajji ko umara, da haka ba zai shiga gida ba, ba zai shiga inda yake akwai rufi ba. In zai zo gida sai ya rinka zuwa ta bayan gida inda babu rufi, babu zaure wanda wani rufi zai rufe kanshi a sama. Da haka sai su rinka zagayowa ta bayan gida a matsayin wannan shine cikar ibada. Sai Allah ya ce wannan ba shi ba ne cikar da'a ga Allah subhanahu wataala. Walakinnal birra man ittaqa. Da'a ga Allah shine wanda yafi taqawa, yafi jin tsoron Allah. Allah ba wannan takalluf din yake kallo ba, cewa wane yafi tsananta ma kanshi, wane yafi kaza. A'a, yana kallon zuciyoyin bayi ne ya ga wane ne yafi taqawa a zahiri da batini. Wannan shine abin da Allah yake kallo. Shine Allah ya musu raddi da cewa walakinnal birra man ittaqa. Sai Allah ya ce wa'tul buyuta min abwabiha. In za ku shiga gidajen ku, ku rinka biyowa ta ƙofa, ku daina wani wahala kuna zagaye kuna zagayawa ta bayan gida. Wattaqullah, kuma ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihun. Za ku samu babban rabo a duniya da lahira matuƙar kuka tsayu akan dokokin da Allah ya tsara, kuka watsar da wayancan wanda kuka sami iyaye da kakanni akai, alhalin kuma ba Allah ba ne ya saukar da wannan hukuncin. Da haka ku yi watsi da shi, ku tsaya a iyakan yanda Allah subhanahu wataala ya sanya. Da haka a nan suna tambaya dangane da jaririn wata. Sai Allah madaukakin sarki sai ya faɗa musu hikimar fito da watan da amfanin da zai yi ga ɗan adam. Anan Allah bai shiga musu bayani akan me yasa yake fitowa kaɗan ba, ba shiga bayani akan mas'aloli na ilmul falak ba, saboda rana tana wuri kaza ko idan gari yayi kaza ne shi yasa yake fitowa kaza. Duka ba a yi wannan bayanin ba. Saboda me? Saboda babu mas'ala wadda mutum zai yi amfani da ita a addinance. Ba mas'ala bace wadda za ka samar maka aiki a shari'a. Menene abin da zaka amfana da shi na aiki? Shine wannan abin da Allah ya bayani akai. Ka san yadda zaka rinka gane lokutan ibada, ka san yadda zaka rinka gane lokutan aikin hajji da makamantansu. Wannan shine abin da zai amfane ka a addininka. Idan wani abu da ya wuce wannan, wannan kawai duk wani ƙari ne da wani ilimi da zaka ƙaru da shi, ka amfana da shi. Ka je ka karanta ilimul falak, ka sanya watan yake fitowa, yaushe yake girma, yaushe ne in ya fito zai daɗe a sama, yaushe ne in ya tashi fitowa za a gan shi ƙato, yaushe ne kuma in ya tashi fitowa za a gan shi ɗan ƙarami. Duka wannan wani ilimi ne wanda bai da alaƙa da aiki na ibada. Da haka shi yasa ba a kawo shi a amsar da aka ba su ba, sai aka ba su amsa akan abubuwan da suke yi na aikin ibada. Qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj. Sannan daga cikin tambayoyin da suke yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah yana ba da amsa gamsasshiya akai, shine yas'alunaka anish shahril harami qitalin fi. Allah ya ce suna tambayar ka dangane da ashhurul hurum. Shahrul haram a nan an kira shi ne da suna na jinsi, ma'ana suna tambayar ka dangane da wata mai alfarma, Watannin nan guda huɗu masu alfarma da Allah ya ce inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. A cikin watannin nan akwai guda huɗu masu alfarma. To waɗannan watannin guda huɗu masu alfarma suna tambayar ka qitalun fihi, yin yaƙi a cikin waɗannan watannin. Menene hukuncin ayi yaƙi a cikin ashhurul hurum? Menene matsayin wanda ya yaƙi a watannin nan masu alfarma, waɗanda su ne watan Muharram da kuma watan Zulqa'da da Zulhijja da kuma Al-Muharram, sai watan Rajab wanda shine daban. Wayannan guda uku a haɗe, sannan Rajab shi kaɗai a daban. Wayannan su ne ashhurul hurum. Yace to suna tambayar ka dangane da yaƙi a cikin waɗannan watannin. Sai Allah ya ce ƙul, ka ce musu qitalun fihi kabir, yin yaƙi a cikin waɗannan watannin al'amari ne mai girman gaske, zunubi ne babba, laifi ne daga cikin kaba'irul dhunub, ayi yaƙi a cikin ashhurul hurum. Sai Allah ya ce amma wasaddun an sabilillah, toshe hanyar Allah, mutum ya hana a yaɗa addinin Allah, ya hana a yi wa'azi, ko ya hana a fita a yaɗa musulunci, ko ya yi wani abu wanda zai hana musulunci ya yaɗu, shine wasaddun an sabilillah. Wa kufurun bihi, da kuma kafirce ma Allah ɗin. Wal masjidil harami wa ikhraju ahlihi minhu, da kuma masallacin Ka'aba mai alfarma, da kuma korar mutanen da suke 'yan garin Makka daga cikin garin Makka, a kore su sai sun yi hijira sun bar garin sun tafi Madina. Wayannan laifuffukan guda uku. Laifi na farko, hana yaɗa addinin Allah. Laifi na biyu shine kafirce ma Allah. Laifi na uku kuma korar mutane 'yan Masjidul Haram wayanda suke cikin haramin Makka, asalin mazauna Makka, a matsanta musu matsantawar da sai ta kore su daga garin Makka sun yi hijira. To wayannan laifuffukan akbaru inda Allah, sun fi girman laifi a wurin Allah. Laifin yaƙi a cikin watanni masu alfarma bai kai girman waɗannan laifuffukan ba. Domin su suna sukar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suna sukar musulmi akan cewa sun yi yaƙi a cikin shaharul haram. Shi yasa suke tambaya cewa menene matsayin yin yaƙi a cikin ashhurul hurum. Da haka sai Allah ya ba da amsa cewa yin yaƙi a ashhurul hurum kabira ne, babban al'amari ne. To amma kuma ko da babban al'amari ne, bai kai munin ku ayyukan da kuke aikatawa ba. Kun hana a yaɗa addinin Allah, saddun an sabilillah, wa kufurun bihi, sannan kun kafirce ma manzon Allah, ba ku yi imani da shi ba. Sannan wa ikhraju ahlihi minhu, sannan fitar da mutane da korarsu daga garin Makka wayanda suke ƴan asalin Makka saboda sun yi imani. Wayannan miyagun ayyukan dukansu ba su kai muninsu ya fi munin yin yaƙi a cikin watanni masu alfarma. Haka in kun zargi wasu da cewa sun aikata laifi, to ku ku kalli miyagun ayyukan da kuke aikatawa wanda sun fi ƙarfin wa'yancan laifin da kuke zargin cewa an aikata. Sai Allah ya ce wal fitnatu akbaru min al qatl. Fitina, shirka da Allah da kafirce ma Allah, wannan tafi girma fiye da kisa. Wanda ya kisa ne ya fi girman ta'addanci, ko wanda ya shirka da Allah? Wanda ya shirka ya fi girma a wurin ta'addanci da laifi a wurin Allah subhanahu wata'ala, domin shirka ta fi kowane laifi girma. Shine laifin da wanda ya yi shi Allah ya ce wanda ya aikata shi la yaghfiru an yushraka bihi. Duk wani laifi wanda ba shirka ba, wa yaghfiru ma duna zalika, Allah yana iya yafe ma bawa shi, amma banda shirka. Daka alfitnatu akbaru min alqatl. Fitinar da kuke ciki ta shirka da Allah tafi fitinar da kuke ciki, tafi fitinar kisan kai da mutane suke aikatawa. Shi yasa kisan kai bai kai matsayin shirka ba.
Wani yana tada hankali, ana kashe mutane, ana kashe mutane, ana zubar da jinin mutane, alhalin inda yake a layin da yake ga boka nan a zaune yana shirka da Allah, wannan duk bai dame shi ba. Wannan bai da fiqhul aulawiyat kenan. Ga ta'addancin da yafi ƙarfin kisan kai a tattare da kai, a zaune da kai, a layinka, a unguwarka, kuma can kana kallon wani ta'addanci a wani wuri daban. Ai a kashe mutum 1000 a lokaci ɗaya bai kai ai shirka ƙwaya ɗaya ba ga Allah a lokaci ɗaya. Gara a zubar da ran mutum 1000 da ai shirka ƙwaya ɗaya. Da haka shi yasa Allah ya ce musu wal fitnatu akbaru min al qatl. Shirka ta fi kisan kai girma a wurin Allah subhanahu wata'ala. Wala yazaluna yuqatilunakum. Allah ce ba za su gushe ba suna yaƙar ku, suna kisa, suna yaƙi ga addini, ga mabiya addinin, hatta yaruddukum an dinikum in istata'u, har sai sun sa kun yi ridda, sun dawo da ku daga addinin da kuke kai. Da haka waɗanda suke saɓanin addini Allah ba sa taɓa yarda da mutum matuƙar ba sun ga cewa ya bar addinin ba. Shine ba za su taɓa barin ku ba hatta yaruddukum an dinikum, sai sun dawo da ku kun bar addinin ku. Sai Allah ya ce in istata'u, amma in sun da samu dama. Kinan ba su da damar da za su iya dawo da ku daga addinin ku. Za su kashe dukiyar, za su yi duk abin da za su yi. Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabun. Kafirai Allah ya ce suna kashe dukiya mai tarin yawa don su toshe addinin Allah. Allah ya ce haka za su ci gaba da kashe dukiyar. Za a yi ta ware miliyoyin kuɗi, daloli ba iyaka. Thumma takunu alaihim hasra, sannan wannan kuɗin ya zama asara a banza. A gama kashe kuɗin, a gama ninkawa, a yi dabarun iri-iri, ƙarshe dai musulmin yana nan a matsayin shi na musulmi, ba zai canza ba. Thumma yughlabun, Allah ya ce sannan kuma ƙarshen al'amari a zo a yi galaba a kansu, a yi nasara a kansu. Da haka ya ce za su ci gaba da yin haka in istata'u, matuƙar za su iya, kuma ba za su gaji ba. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Sai Allah ya gargaɗi, wa man yartadid minkum an dinihi, duk wanda ya ridda daga cikin ku daga addinin shi, ya bi wa'yancan mutanen da suke ƙoƙarin su janye mutum su raba shi da addinin shi, wanda ya kuskura ya faɗa tarkon su, fa ya mutu wa huwa kafirun, har ya mutu akan kafirci, ya bi su ɗin kuma ya mutu akan kafirci, fa ulaika habitat a'maluhum. Allah ya ce to irin waɗancan su ne waɗanda aka rusa ayyukansu gaba ɗaya. Musuluncin da suka yi da farko ba zai amfane su da komai ba, an rushe duk abin da suka aikata fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira. Wa ulaika ashabun nar, waɗancan su ne ƴan wuta, wayanda suka yi imani sannan suka zo suka sake barin addinin, suka canza addini, suka koma wani addini ba musulunci ba. Hum fiha khalidun, Allah ya ce za su dawwama a cikin wuta ba fita. Ila ghairi zalika min al-ayat, da waɗansu ayoyi waɗanda ba waɗannan ba da yawa, waɗanda ake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya ba da amsa gamsasshiya, a zo da huda wa dinul haq, a zo da shiriya da addinin gaske na bayani dangane da abin da Allah yake so akan wannan mas'alar. Da haka manzon Allah ya yi bayani komai da komai, ya isar haƙiƙanin isarwa, ba abin da ya rage na shiriya, ba abin da ya rage na addinin gaske wanda bai isar ba. Wannan ita ce muƙaddimar da malam ya fara da ita a nan. Sai ya ce walakin ba'da wafatin rasuli sallallahu alaihi wa alihi wasallam ikhtalafat al-umma. Sai dai bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, al'umma sun samu saɓani a tsakaninsu fi ahkami shari'a, a cikin hukunce-hukuncen shari'a, allati la taqdi ala usuli shari'ati wa usuli masadiriha, wanda wannan saɓanin baya rushe tushen aƙidar musulunci, sannan kuma baya shafan maɓuɓɓuga masadir na alƙur'ani da sunna, baya taɓa su, wannan saɓanin bai taɓa su ba.
Bai taɓa tushen aƙida ba, bai kuma taɓa tushen maɓuɓɓuga da ake ciro hukunce-hukuncen shari'a na Alƙur'ani da Sunna ba. Saɓani ne akan wasu mas'aloli na hukunce-hukunce na shari'a. Menene hukuncin kaza? Wannan ya fahimci kaza ne, wannan kuma ya fahimci kaza ne, wanda shine malam zai yi mana bayani akan shi a cikin wannan risalar, menene sabubban da yake sa malaman suna samun saɓani. Sannan a ƙarshe sai ya rufe mana da cewa an samu saɓanin, a matsayin mu musulmi mabiya, menene ya kamata mu yi a shar'ance dangane da abin da malamai suka yi saɓani a kan shi. Daka a taƙaice wannan ita ce muƙaddimar da malam ya fara da ita. A gaba malam zai yi mana bayani akan menene wannan asalin na farko da zai yi magana akan shi, shine sabubban saɓanin, inda zai kawo mana sabubba guda bakwai muhimmai, wanda su ne muhimman sabubba da suke sa malamai suna samun saɓani, da kuma misalai da zai kawo mana akan waɗannan sabubban wanda za su tabbatar da haka a waƙi. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya amfanar da mu da abin da muka ji, abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana, ya sanya mu cikin masu sauraron magana da yin aiki da mafi kyanta. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.